Idan al'umma na biye da mu a shirye-shiryenmu, na san ba za su kasa tuna rahoton matan nan ba mai suna Amina, wanda ta tsallako cikin shirin Hannunta Aka, tana mai roƙon da a yi wa Allah a matsawa wata mata mai suna Amina Maraku, wadda aka fi sani da suna Marka, da ta fito mata da iyayenta, inda ita ko Amina Maraku ta bayyana cewa wata mata ce ta ba ta riƙon wannan yarinya kimanin shekaru 25 da suka gabata. Har ma bayan sanya wannan rahoto ne wasu bayan Allah suka bullo cikin shirin suna mai neman a sada su da waccan baiwar Allah, domin alamu na nuna ‘yar uwarsu ce da wata mata mai zaman kanta ta yi awon gaba da ita kimanin shekaru 25 da suka gabata. To ana iya cewa ƙarshen tuka-tuka tik, don ko ta dai tabbata waɗancan bayan Allah su ne ‘yan uwa na haƙiƙa da shari'a na wannan baiwar Allah wadda aka yi mata suna Amina, sai dai sun ce an canza mata suna. Asalin sunanta shine Zaituna. Haka dai mahaifiyarsu mai suna Hajara Muhammad ta shaida mana bayan ta gama duba dukkan alamu na halitta da ke tabbatar mata cewa wannan ‘yarta ce wadda ta haifa mai suna Zaituna.
Ni ce mahaifiyar Zaituna.
Wace ce Zaituna?
Wacce aka sawa Amina.
Me ya tarihin rabuwa ke da ita?
Tarihin rabuwa na da ita, sannan muka rabu da mahaifinsu. Na bar su biyu da ita da yayarta. Ita matar da ta ɗauki Zaituna, ita suna mutunci da mahaifinta. Sai ya kasance cewa ni 'ya'yan na bashi 'ya'yan shi, shi kuma bai da wani zai riƙa mai saboda dangin shi suna Sokoto. Wannan mutuncin da suke da matar, sai ya ɗauki yaran nashi sai ya bata ajiyarsu. Da ya bata ajiyarsu, da ta so tafiya da yarinyar ita ɗaya, sai ta tura babbar cewa ta je ta tambayo kitso. Ta ce wa Izatu, "Izatu, za ki bi ni ki ga babana?" Ita ce, "A'a, idan na je gurin ganin babanki zan gana baban?" Ita ce, "A'a, ba ki ga babanki ba, an kwana 2 zai zo." Ita ce, "To ni ba zan je ba." Ita ce, "To ki je ki tambayo kitso. Idan an miki kitso ki je, idan an tambaye ki za a yi miki kitso, ki zo ki faɗa za a yi miki tsefe miki kai." Sai ta ce to. To ta tafi wajen tambayo kitson ne, bata dawo da wuri ba. Sannan ta dawo ta zo ta tarar matan nan ta ɗauke ƙanwarta, ta ɗauke kayan su, ta bar mata kayan ta a tsakar ɗaki, ita ta tafiye ta da ƙanwarta. Daga nan ne ba mu ƙara jin labarin yarinyar nan ba sai wannan karan.
Yanzu kin gane ta tabbas tabbas ki ce?
Wannan tsakanina da Allah na gane wannan yarinya ƴata ce, Zaituna ce.
Da waɗanne irin alamomi kika gane ta?
Ko a fuskarta ta yi kama da 'yar uwanta. Kuma ko da yatsun kafa mu aka duba an ga daga tawa yatsun kafa zuwa nasu duka yatsun kafa mu kusan iri ɗaya ne. Dalili na kenan. Kuma ni
Kina da sauran sa rai dama na zaki sake ganin wannan yarinya ko kin fidda rai?
Ni a lokacin da ba na samu labarin ta, na yi bakin bincike in sami yarinya na ban samu ba. Sai na miƙa Allah al'amuran shi, amma ban fasa roƙon Allah ban tana raye Allah ya haɗa mu da ita. In ko ba ta raye ina mata addu'a fatan alheri, Allah ya mata gafara. Abin da nake addu'a kenan akan ta, kuma gashi addu'a ta Allah ya ansa, to Allah ya haɗa ni da ita a yau ranar Juma'a din.
Yanzu da kika ga hoton ita wannan mata da take riƙe da ita, kin gane ta?
Na gane wannan mata tabbas.
Ita ce wadda ta ɗauka miki yarinya?
Ita ce wacce ta ɗauki Zaituna.
Wane suna kika santa da shi a wancan lokacin?
A lokacin da na santa da wannan suna, na santa da ana cire ta a kuma ana kiranta Balaraba, i duka sunanta ne.
To yanzu za ki karɓi yaki ne ko kina buƙatar hukumomi su bi miki haƙƙinki?
To yanzu ni ina buƙatar hukuma ta sa magana, ta sa hannunta a cikin wannan magana, saboda idan Allah ya sa an bani yata, a shiga tsakaninsu da waccan mata din, tabbata ce uzurinta da mijinta, ta sauran yan uwanta wanda suke na halar na jininta. Abin da nake fata kenan.
To ya kika ji a wannan rana?
Gaskiya ban ranar da na ji kam ni ba ta ma masaltuwa a gare ni farin cikin da na yi, saboda abin da baka san da shi ba ne Allah ya haɗa ka da shi. Ka mance ka haƙura, sai Allah ya kawo lokaci ka haɗu da shi, ya za ka jin ba farin ciki ba? Sai godiya ga Allah, ga Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da nake wa Allah godiya, Allah ya ƙara annabi mu daraja.
Tuni gida dai ya ruɗe tamkar gidan biki, masu kuka na yi, masu salati na yi, don in ban da Allah ba mai maido maka da ɗanka da ya kwashe shekaru 25 baka sa shi a ido ba, ba tare da sanin yadda yake gudanar da rayuwarsa ba. Kazalika mun zanta da wannan baiwar Allah wadda mahaifiyarta ta bayyana ta da suna Zaituna, ta kuma gode wa Allah bisa ga baiwar da ya mata na gano 'yan uwanta da iyayenta a wannan rana.
Ina gode mishi, ina sake gode mishi a cikin farin cikin da nake na ga iyayena da 'yan uwana.
Me kike iya tunawa na bakin ciki da ke damunki a can baya?
Tuna bakin cikin da in na tuna ban da iyaye, ban san uwana ban san ubana ba. An ɗauko ni an ta gayyara ni. Shi nake tuna yake mun bakin ciki.
Ban da 'yanci nawa, ba zan nuna in ce wannan nawa ba ne. Sai dai abokanan arziki. Ina gode ma Allah da na ga iyayena.
To sai gashi yan uwanki duk ba su da zane, amma ke an ganki da wani zane. Ina kika samu wannan zane, ko ita matan ne ta miki?
Ni na yi, sai kuma daga baya ma ina da na sani.
Ran da kika fara samun labari wasu sun fito sun ce su yan uwanki ne, wane irin mataki kika ɗauka?
Gaskiya na ji daɗi, tunda duk zaman da nake ban taɓa samun a ce ga ɗan uwana wannan ya fito ya ce ni ɗan uwan shi ba ne, sai wannan karan. Na ji daɗi sosai.
Me za ki ce ma wannan mata, ganin cewa ita ce ta riƙe ki tun kina ƙarama har kika kawo da kika kawo yanzu? Wasu suna ganin ta yi laifi, a yayin da wasu suke ganin ta yi ƙoƙari wajen rainon ki. Ke a naki ɓangare ya kika kalli abin da ta yi?
Gaskiya ta yi laifi, tunda da ta bani gun iyayena da ban ta gayyara ba.
Yanzu da za a tambaye ki shawara, wane mataki kike so a ɗauka akan wannan mata?
Zan iya yafe mata sanadiyar riƙon da ta mun. Na yafe mata don tsufanta.
Sai dai farin ciki ya sanya Izzatu Salisu kuka a yayin zantawarta da manema labarai.
To alhamdulillah, ina gode ma Allah. Wallahi na gode ma Allah.
Ke kika fara zuwa kika yi magana akan wannan abu, ya kika ji tun bayan da kika samu wannan labari?
Na gode ma Allah, ba zan iya kamanta farin cikin da nake ciki ba yau gaskiya. Abin da ke sa ni kuka, mahaifinmu da ya rasu.
To me zaki ce ma wannan mata da ta riƙe ta tsawon wannan lokaci?
Mun bata da Allah. In abu mai kyau ta yi, ba dai gurin zama ba ne duniya.
To ga uwarki ta ce ta yafe mata, ba kya ganin kila ta dubi irin riƙon da ta yi mata ne ta kawo wannan lokaci?
To za ta iya cewa ta yafe mata a matsayin na ita ta rene ta, ko ba gaskiya ba? Ba san abin da ta yi mata ba da ta ce haka, amma me mu mun dai gode ma Allah da Allah ya nuna mana wannan rana. Masu halin irin nata, Allah ya shirye su.
Yan uwa da abokan arziki na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu dangane da wannan batu, musamman ƙannan mahaifiyar wannan baiwar Allah.
Ni dai suna na Hauwa Muhammad. Wannan yarinya da Allah ya nuna mana ita yau ranar Juma'a ɗin nan. Ni kanwar mahaifiyarta ce, umu ɗaya ubanmu ɗaya da ita. Kuma wannan yarinya muna ta sare kulliyomin, a yau sati 2 ma sai da muka yi taɗinta, an yi taron biki a gidana. Muna sa rai ga maganta a ce dukkan zuri'an mu sun haɗu, aka ce ina ma za mu ga Zaituna. Sai ita uwar ta ce ai ta riga ma ta haƙura da wannan yarinya. To Allah ya ce rabon mu ce za mu ganta. Da wannan tsohuwa ta ci amanan mu, ta ci amanan ubanta mahaifi da Allah ya karɓi rayuwar shi a sandiyar bakin cikin rashin rabuwa da yarsa. Mu mun gode ma Allah, mun gode ma Allah a wannan ranar. Alhamdulillah, kuma muna taya yarinyar nan murna da bakin cikin da ta sha shi, yau Allah ya wanke mata shi.
Suna na Rukayya. Wannan ya da aka gani ‘yata ce ta tashin alkiyama. Farin ciki ma ba a magana. Ba a magana farin ciki. Mun batta da Allah, Allah shi zai mata duk ma abin da ta yi wa kanta.
Kazalika shirin namu bai yi ƙasa a gwiwa ba don zantawa da dangin mijin wannan mata, har ma da shi kansa mijin, waɗanda cece kuce ya yi ƙoƙarin ribatar su, wanda hakan ne ya sanya wannan baiwar Allah ta yi tsallan tsala kururuwar a nemo mata iyayenta. Su ma ga abin da suke cewa.
Sunana Hajiya Hadiyatu, wanda aka fi sani na Hajiya Mace. Wala mun farin ciki sosai, da muna ta jin jita-jita, a ce haka, a ce haka. Mu dai mun ban mu zuciyarmu.
Me kuke ji da?
A ce kaza, mun dai ban mu zuciyarmu, muna tunanin ranar mutuwa. Saboda in wani abu ya tashi za a ce za a ga dangin uwa, mu rasa inda za mu yi. To amma kuma tunda haka ya bayyana, mun ji daɗi sosai. Allah ya ƙara rufa mana asiri. Allah tona irin wa'annan mutane da suke.
Amma da yaya kuke ji a ranku?
Muna jin ba ma jin daɗi, amma kuma ba komai, mun ban mu Allah. Da kaddara riga riga fata.
An ce dangin miji wani lokaci sukan yi maganganu marasa daɗi akan irin wannan batu, musamman yadda ɗan uwanku ya je auro mara asali. So me zaki ce akan wannan abu?
To a ce bare asali, to ya za a yi? Kaddara da na ce ya riga riga fata, da rayuwa ne yake tafiya, yau muna na gobe ma na. Wannan kanin na ba ma'aifiyar shi ba uban shi, to ni na babban yayin shi, tunda ni ne jigon su. To za ka je fito, alhamdulillah, kaga alhamdulillah wallahi.
Yanzu kin gane ma idan ki yan uwansu?
Sosai.
Da wa da wa kika gani?
Dukkan su dan suna tsaye a guri na, muna kallon su.
Sunana Amina. A'a, mu ba ma korafi, mu dai muna neman gaskiya ta bayyana ne kawai. Kuma tun da gashi ta bayyana, alhamdulillah. Tabbas na gani mai ido a idanu na, ra'ayal aini.
Da wa da wa kika gani?
Ba wanda ma ban gani ba, daga dangin mamanta zuwa kanin babanta, yayarta, mahaifiyarta, kannin mahaifanta.
Sunana Hindatu, miji dai babana ne. Da mun yi matukan ɓacin rai, amma yanzu komai ya wuce mana, muna cikin farin ciki, mun gode ma Allah tunda mun ga kowa na.
Sunana Alhassan.
Ya kuke da ita?
Matata ce.
To ya ka ji da wannan abu da ya faru?
Ina farin ciki.
Ya kake ji a ranka, musamman a batutuwan da mutane suke na cewa ba a san yan uwanta ba?
Yanzu na fi kowa farin ciki ne dai, tunda Allah ya sa an dace.
Amma da ya kake ji a ranka?
Ba na jin daɗi in agaya.
Yanzu haka dai yan uwan wannan baiwar Allah sun shirya taron shelanta wa duniya cewa ‘yarsu mai suna Zaituna ‘yar asali ce, har ma an sanya ranar da za a yi waccan kururuwa. A ɓangaren waccan mata mai suna Amina Maraku, ta nemi afuwar al'umma tare da shelanta wa duniya irin gudunmawa da ta ba da a rayuwar wannan yarinya, duk da cewa yarinyar ta ce ta yafe mata. Kina ganin baki cancanci hukunci akan wani abu da kika yi ba?
Na cancanta mana. Sako na a duba inda maganar take, a yi haƙuri. Ni na aurar da ita, da auren farin da na biyun kundin ni na aurar da ita.
To yanzu ya zaki yi?
To ya zan yi, jallaɓai? To ni na yi kuskure a wajen wannan. Kuma yanzu wannan aure da ta yi ma a cikin gidanmu aka ɗaura mata aure, ga su cikin gidan ubana na kai ta nan te zawar.
Sai mu cewa masu kallo da sauraro ku biyo mu domin jin yadda za ta kaya a nan gaba. Ƙarshen rahoton kenan, Salisu Gwagwada, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.